Shi wannan gwamna mai sauraren koke-koken al'umma ne. Lokacin da muka saki wannan bidiyo ɗin, sati bai wuce ba, ba a yi sati ɗaya ba sai da muka samu wato compliance ɗin shi ga wannan ƙorafi.
Na kyautata zaton in Allah ya yarda mai girma gwamnan jihar Zamfara da shi da matar shi za su yi mana adalci, don su ne uwayen mata kuma suna shiga ga lamarin mata, kuma mun gode, Allah ka saka masa da mafificin alheri.
Wayannan bayan Allah sun hito suka yi kuka da idanunsu inda suke neman agaji da tallafi ƙarƙashin gwamnatin jihar Zamfara. Kasancewa wani ɗan siyasa suke ganin ya amfani da dama ta ya yi kaka gida inda ya share musu su ɗimbin filaye da suka tasamma kusan fili ɗaruruwan filaye.
Wallahi wanga hilin mai daraja gwamna, mu a shirye muke, in ma kashe mu za a kashe mu, don ba mu da wani ba shi ba. Saboda haka muna neman adalcin ka yadda Allah subhanahu wataala ya ɗora mu mutane talakawa son ka a cikin zuciya, sun ka hitar da manufofinka, kuma gashi nan kowa na ganin albarka da ya samu cikin jihar Zamfara. Albarkoki ga sunan sanadin jagorancin ka. To Allah shi kara ma albarka ya kare ka. Muna son ka yi adalcin da ka sa wani abu cikin wannan tahiyar yadda kowa talakawa, mu ne muna son a yanke hukunci bisa ga adalci. Wannan ba nashi ba ne, bai da ko bai ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, mu jama'a wannan anguwa, anguwar Shehu Usman Dan Fodiyo, muna roƙon Allah subhanahu wataala, duk mai hannu da kutun gwila na an san muna hilaye, ya Ubangiji da ka bashi haka nan. Ya Ubangiji, ka shagaltar da shi ga kai ne. Ya Ubangiji, duk abin da ya tara, Allah ka wace shi. Ya Ubangiji, mun roƙe ka, Allah gare ka bashi ko gare ka bashi ya kyafta. Allah ka hana shi kwanan dare, Allah ka hana shi kwanan rana, Allah gare ka bashi natsuwa yadda ya hana mu natsuwa cikin shekara 4 mun rasa yadda
Sunana Nasiru H. Husaini ko Nasiru Bahaja.
A yau a kuma wannan lokacin ga ku duka a ofis ɗin Human Rights. Me ya kawo ku?
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau mun yanke shawarar zuwa nan Human Right domin mu yi mu gwada ma al'umma wato godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya arzuta mu da wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare mai albarka. La'akari da bidiyo ɗin da mun ka saki wasu lokuta kwanakin baya na gwada ƙorafin da ke damuwanmu tsakaninmu da wani bawan Allah akan hilayenmu. Wa'inda muna kotu sai muka kai ma wato muka yi tunani mu saki wannan bidiyo ɗin saboda gwamnati ta shigo cikin yanayi, ta shigo cikin matsalar. Saboda al'adar shugaba, shugaban ƙasa ne, gwamna ne ko ciyaman ko magidanci, shine idan matsala ta samu cikin 'ya'yan shi ya yi tsaye ya ga cewa ya kashe matsalar. Kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaƙa, shi wannan gwamna mai sauraren koke-koken al'umma ne. Lokacin da muka saki wannan bidiyo ɗin, sati bai wuce ba, ba a yi sati ɗaya ba sai da muka samu wato compliance ɗin shi ga wannan ƙorafi. Saboda uwar gidan shi, Allah shi ƙara mata albarka, ta sa a kira ni a kan ma'abuta hilayen na waɗanda sun ka anshi sadakin 'ya'yansu ba su da abin da za su aurar da su. Ta sa na kai mata su Government House, kuma ta aurar da 'ya'yan nan har da kuɗin jari ta ba su. Wannan kulawa ba ƙaramar kulawa ba ce. Sannan shi kuma ya samu nagartaccen mutane masu amana waɗanda kowa ya san su a cikin jihar nan masu albarka, ƙarƙashin jagorancin tsohon ciyaman na Anka, Mustapha Gado, ya haɗa su kwamiti da permanent sakatare na ma'aikatar a lafiya shine Malam Bashir Suraju. Sun ka zama kwamiti na binciken yadda matsalolin nan suke. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddari sun gama wannan report ɗin, sun ba mai daraja gwamna. Duk da ayyuka sun yi mai yawa, Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari ya hannunta case ɗin ga Wamban Maru Dogo mai albarka, a Muktar Lugga. Kuma mutane Da sauran ra'ayaku da ke biye-biye da ke bin mu su ji yaya an haƙari. Shi yasa muka yanke shawara mu zo mu haɗa ma duniya gaba ɗaya halin da wannan gwamnati, wato yin ruwa da tsaki da ta yi akan ganin wannan case ɗin ya ƙare, ta ba kowa haƙƙinta, ta ba kowa haƙƙin shi. Shi yasa muka zo mu yi godiya, domin kyawun wanda an kai ma alkhairi to ya zo ya godiya gode. Mutane masu yawan kira mu da organization daban-daban na duniya, gaskiya wannan shine abin da ake ciki. Kowa ya kwantar da hankalin shi, ya sassautar da zuciyar shi. Gaskiya muna tsammani insha Allah game da abin da mun hanga, to wannan gwamnati za ta yi mana adalci game da korafin da muka kai. Ta shiga kuma ta shiga kuma ta ai mata filing ɗin komai, ta an hannunta mata. Abin da muke zato insha Allah muna kyautan alkhairi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala shi musu jagora. Wannan ya ce makasudin zuwan wannan.
Zuwa yanzu me ake ciki na taƙaice?
Na'am. Zuwa yanzu
Ga sakatare, ga shugaban ma'aikata na fadar gwamnati.
To, zuwa yanzu shi shugaban ma'aikata na fada gidan gwamnati ya kira mu, ya kira ni kaina na isko shi, ya ce mu jira, insha Allahu akwai alkhairin da zai, akwai abubuwan da suka tattauna, saboda shi kwamiti din da an ka naɗa ƙarƙashin jagorancin gadon Molikul Anka sun ba da wato a huskoki guda uku wanda gwamnati za ta hau don walwale wannan matsala ɗin insha Allah.
Sunana Maryam Halilu.
Ga ki a wannan ofis na Human Rights kuma cikin wannan tawaga, wani ƙarin bayani zaki?
Ƙarin bayani, abin da ɗan uwana ya faɗi haka ne. Gwamnati ta shiga cikin lamarin, amma dai har yanzu ba mu kai ƙarshe ba. Idan mun kai ƙarshe za mu zo kuma mu faɗa ma duniya abin da ya biyo baya. Kuma insha Allahu muna kyautata zaton in Allah ya yarda mai girma gwamnan jihar Zamfara da shi da matar shi za su yi mana adalci, don su ne uwayen mata kuma suna shiga ga lamarin mata. Kuma mun gode, Allah ka saka masa da mafificin alheri.
Sunana dai Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko, idan ba za ku iya manta ba, a jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya da kuma faɗin Najeriya, wayannan bayan Allah sun hito suka yi kuka da idanunsu inda suke neman agaji da tallafi ƙarƙashin gwamnatin jihar Zamfara. Kasancewa wani ɗan siyasa suke ganin ya amfani da dama ta ya yi kaka gida, inda ya share musu su ɗimbin filaye da suka tasamma kusan fili ɗaruruwan filaye, wanda yake so ya mallake su a matsayin na shiga complaint ɗinsu, inda suke koke gwamnatin jihar Zamfara cewa suna buƙatar ta shigo ta sa hannu don taimaka hanci. Kuma duniya ta gani, kusan munan organization, kasancewar jihar Zamfara dai babu wani organization da yake kusa ga talakawa, yake shaƙa ƙorafe-ƙorafen talakawa irin wannan Human Rights Defender Zamfara State. So mutane daban-daban sun sha kiran mu, kuma an ta fuskantar mu da matsalolin har su kansu masu complain, wanda alhamdulillah inda aka kawo yau Allah albarkace mu da shugabannin da ke sauraron ƙorafin talakawa. Idan jihar Zamfara ba za mu iya taɓa mancewa ba, akwai hilayen mutane da an ka anshe nan Barakallahu, inda ake ce anguwar Matawalle. Akwai wanda an ka anshe Janyau, wanda mutane sun taɓa zuwa sun kai cincirindo sun ka tara da gwamnatin jihar Zamfara, waccan gwamnati ta wuce ta baya, inda aka sa jami'an tsaro suka yi ta watsa musu tear gas, suna kama suna tsarewa. Yau sai muka samu haziƙin gwamna da in talaka ya kuka yana waiwayawa yana saurarawa, wanda ke mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya kira wa'annan mutane, ganin abun na yawo ta kafafen yada labarai, ya kira su cewa me ya faru. Ba gare su ya fara ba kawai, akwai case ɗin Mafara na uban ƙasar Kagara da ainihin chairman local government ɗin Mafara, wanda yake shi ma mun ɗora shi ga wannan ofis, wanda yake dukkan su gwamnati ta yi intervene kuma ta shigo cikin matsalar. So bisa ga haka muka jinjinawa da ya ba ma yunkurin gwamnatin jihar Zamfara. Sai dai da muna kira ga mai gina gwamnatin jihar Zamfara, akwai abubuwan da ke faruwa wanda ke ba mu tunanin haka ta kasance gare shi, na rijiya ta ba da ruwa guga ta hana. So da ana samun haka nan ga sauran mutane, amma ba mu zaton shi da haka, mun ba mu zaton mu ƙarabai ne da haka, don ya yi ɗaya mun gani, ya biyu, wannan shine na uku. Muna kira ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara ta ƙara effort, ƙoƙari da yunƙuri Idan talaka suna faɗa, babu inda talaka iya zuwa ya yi koke wanda ya wuce hito shiga midiya ya faɗi gwamnati gani. So muna kira gwamnatin jihar Zamfara ta buɗe wata kafa da wasu ƙohohi wanda kukan talaka isa kai tsaye. Saboda ni na ganin ba kyauta ba ce, ba daidai ba ne a ce babu wurin har sai mutum ya zo ya faɗi midiya duniya ta gani. To a buɗa mu talaka wuraren da ƙorafin su ka isa kai tsaye. Kana wayannan wuraren ba 'yan siyasa ya kamata su jagorance su ba ko alama. Ba a ɗauka inda za a ce hakkin talaka zai koma gare a sa 'yan siyasa wajen. Saboda ɗan siyasa zai kai gaban gwamna matsala ta zai faɗi ko buƙatar kai ne, ba buƙatar al'umma ba. Akwai malaman addini, akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu kala-kala, wannan su ne ake sawa in dai ci gaba ake so ta al'umma ta talakawa. Kuma babu yadda za a yi gwamnati zauna lahiya matuƙar talaka ba zauna lahiya ba. Ina kira gwamnatin jihar Zamfara ta sani talakawan jihar Zamfara suna cikin ukuba kala-kala na ƙwace da danniya, abun ya yi yawa. Mu da muke zanne mu mun ka sani. Babu yanzu a yi gwamna yana mulki talaka ya san haka. Babu yanzu ɗan siyasa yana da kujerar sanata ko ɗan majalisa ya san haka. Don mahiyawancinsu, ban ce duka ba, kowa na abu don kanshi. Idan ana abu don talakawa, wallahi da an zauna lahiya. To talaka na cikin ukuba a jihar Zamfara, yana cikin halin kakanika a jihar Zamfara, yana cikin ɗarɗar a jihar Zamfara, kama da kwacen gona, kwacen fili, kwacen gida. Wayannan abubuwa sun yawa a jihar Zamfara kuma suna nan barkatai a ofishin. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara ta sa jin tsoron Allah bayan wanda take ta ƙara. Gwamna ya sani don yana iyawa ya zaɓi kai ne gwamna ko hito a zaɓe shi don ya ceci talakan jihar Zamfara, ba ceci kai ne ba ko gidan shi. Dan majalisa don yana iya hito a zaɓe dan majalisa don ya ceci talakan da ke yankin shi. Speaker don ya ceci talakan yankin shi ya hito a zaɓe shi. Da duk wata kujera ta kwamishina ce, ta chairman local government ne, wallahi duk sai Allah ya tambaye mu. Kan kujerar da kan nema an ka baka, ya ka zuwa talaka? Kada mu ɗauki cewa mulki muna shi don duniya, ana shi don lahira, da duniya har zuwa lahira. So muna kira gwamnatin jihar Zamfara da duk wani mai faɗa a cikin gwamnatin jihar Zamfara, muna isar da saƙon talaka jihar Zamfara. Kamar zaman da mun kai da mai girma gwamna a fadar gwamnatin jihar Zamfara, a gabanai na faɗa mashi za mu zama intermediate tsakanin talakan jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara. Ba jidali ba ko faɗa ko tashi hankali ko zage-zage a waje. Muna so a buɗe wata kafa wadda saƙon talaka isa kai tsaye. Idan ba a buɗa ba shine dole ba abun da muka yi sai dai mu zo ga media mu haɗi kuma saƙon na isa. So haka muka haɗi gaban mai daraja gwamna cewa idan ba wata kafa to za mu haɗi ga media, za mu isar da saƙon talaka. Ko muna godiya bisa ga wannan effort wanda an ka ɗauko na son taimaka ma ga bayan Allah. Muna kira ga gwamnati da duk wanda a cikin kwamitin a yi masu adalci. Kuma talaka dama mayunwaci ne, talaka dama ɗan wahala ne, wanda adda hili uku huɗu aka riƙe to cikin yunwa hoki da ya ce an ce zai kama cin bashi. Muna kira kwamiti a taimaka a gaggauta sallama wa'in mutane don su ma just taimaki iyalansu. Kana akwai abin da ba mu sani ba wanda yanzu mun kasan shi, cewa bayan an saki wanga bidiyon, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara mai girma Huriya ta kira ciyaman na wannan kwamiti, ya kawo wasu matan da suka so su aurar da ɗiyansu ga wannan hilaye an ka riƙe. Idan abu na gaban shari'a baka da iko ne, baka da ikon taɓa shi. To kai da ke son ka hidima ka shiga wahala. Matan mai girma gwamnan jihar Zamfara ta kira ta ba tallafi na aurar da wannan yara. Allah ya saka mata da alheri, Allah ya mata albarka, ya ƙara ma wannan gwamnatin tsawon yawancin rai, ya ƙara ma son adalci, son talakawan jihar Zamfara. Duk gwamnatin da ke son talaka muna son ta, Allah ya ƙara mata yawancin rai. Duk gwamnatin da ba son talaka babu mu babu ta, ba mu buƙatar ta. Idan mun same ta Allah ya ɗunguza ta gaba, ya kawo gwamnatin da ka son talaka. Don mu talaka namu duk abun da bakin cikin talaka ko tashin hankalin talaka tashin hankalinmu ne. Ba za mu samu natsuwa ba ko kwanciyar hankali, shi yasa muka hito do or die. A mutu ko a yi rai, in dai kan magana talaka ne mun shirya. Ba za mu ji gajiya ba, ba za mu ji tsoron dare ba, ba za mu ji tsoron rana ba. Mu sake shiri kullum in dai akan talaka ne. In nan tafarkin mu yake mun yadda. Don abin da aka ce to a mutu ko a rai wannan ba matsala ba ce. Abin da ake so in za ka yi cika ta hanya madaidaiciya. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ce wattaqu minkum wal ummatan yad'una alal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Dama cikin musulmi da aka so a samu wannan mutane wanda ke jawo hankalin mutane ga ayyukan alheri, wanda ke faɗakarwa akan ayyuka na sharri cewa a ba su. Kafo wannan ofis yau cikin shekara 14 muke muna aiki a jihar Zamfara.
Akwai kwana-kwanan nan, shekara guda da suka wuce, wannan ofis ya taimaki mutum ya hi 1000 a jihar Zamfara, kama daga wanda muka gina ma gidaje a cikin garin Gusau, duniya shaida ce kuma ta gani. Kana mutanen da ke bamu kuɗi na muna gina musu, aminci ne tsakaninmu da su. Ba mu san su ba san ba. Da ƙasashen duniya, ƙasa daban-daban ake turo waɗannan kuɗi muna taimakon mutane. Kuma abin da an ka ba mu yi abun kamar mutum na tsaye. Mai girma gwamnan jihar Zamfara shaida ne, ya kira ni ina gida kwance ta ƙarƙashin jagoran chief of staff, inda ya tallafa ma wata tsohuwa da gida kusan na miliyan 15. Ya ɗauki nauyin karatun yaranta har ta gama mulki. Ya ɗauki nauyin abincin ta har ya gama mulki. Kuma ana nan ana yi. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun, bayan yana ƙaramin ministan tsaro, ina Zamfara ya kira mu inda ake wata fitina a gaban wannan ofis, ya raba ta ya sai ma wannan mutum da aka fitina da shi gida. Wa abokin da ya bani mota kyauta na basu kuma da naira 500,000. So ba siyasa muka yi ba, mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu jingina gehen siyasa kowa, don ba mutumin da yake da abun bamu, Allah da abun bamu. Allah tun da ya halicce mu ya yi timetable ɗinmu, idan ka san tifar yashi da an ɗaga ta zube, kowa zai koma inda yake. Allah ya gama tsara kai mai arziki ne, kai talaka ne, kai macaci ne, kai wani bala'i zai same ka, to mun san akwai Allah. Duk wanda ya san akwai Allah ya huta. Adadinmu da sanadinmu shina nan. Sanadin ya to ba mu kuskure mai, shi yasa haka ba mu fiya, ba mu da shakka kan komai da kan kowa. Dukkan mutumin da an ka ce don Allah ya don Allah, idan aka ce ka yi don Allah ka ƙi don Allah ka yi don shaiɗan, to ba mu ba ka, ba mu tare da kai. Wanda duk ya riƙe Allah ya huta. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu tun daga jihar Zamfara, tun daga garin Gusau local government, tun daga ƙasa, tun daga ƙasashen duniya, kamar yadda mun ka saba, muna sakin number waya ce 08132494755, ko kuma a tuntuɓe mu ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da ƙasashen duniya suke bamu a jihar Zamfara, kama daga Italiya, Ghana, Saudiya, ƙasa daban-daban irin su Libya, irin su Niger, babu ƙasar da ba mu hulɗa da ita, muna nan ofis ɗin zaune saboda Allah ya yi haka kuma shi ya shaida haka, kuma muna godiya, Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.